To da haka idan kana so ka zama shugaba na kwarai, to dole ya zamanto ba ka taimakon azzalumai akan raunana. Kaga yanzu mu yadda ƙasar nan ake ciki, Allah ya sauke. Jiya nake ganin shugaban majalisar wakilai, a Sanata Barau Jibrin, shine mataimakin shugaban majalisar dattijai, majalisar sanatoci kenan ko, ya tashi suna sa'insa da shi, yana ce ma shugaban sanatoci, "Ka fito ka gaya ma duniya abin da Trump ya ce zai kawo ma Najeriya hari keta alfarmar ƙasanmu ne, bai dace ba." Shi kuma yana cewa, "Who am I to reply Trump?" Shugaban majalisar fa dattijai shine na uku ba a Najeriya, daga shugaban ƙasa sai mataimaki sai shi. Wai amma yake cewa wai ni na isa ma Trump raddi, ko ni na isa na ba Trump ansa? Ka ji sakarci fa. Wai shine na uku ba ƙasa. To ta ina kake tsammanin waɗannan za su iya kare maka martaba? Ai kawai shashanci suke a gurin, astaghfirullah. A shekaran jiya kenan ko, ina ganin shekaran jiya ne shugaban ƙasa ya kai musu zai ƙara cin wani bashi. Satin da ya wuce bai ciwo wani sabon bashin wurin biliyan kusa, wurin tiriliyan kusan ko sha wani abu ne na ƙasar waje. To shekaran jiya kuma ya kai musu zai ci bashin cikin gida tiriliyan 1 da wani abu. Kuma a jiya fa waɗanda suke kwangila, 'yan kwangila suka cika majalisa, saboda tun da aka hau ake ba da kwangila ba a biyan su kuɗin su. Wani shekara 3 ba a biya shi ba, wani shekara 2 da kaza, wani kaza, wani kaza, wani kaza. Wai wannan su ne waɗanda suke jagorantar mutane. To saboda Allah, me ake yi da kuɗin da ake ta ciwo bashi? Me ake yi da kuɗin da aka janye tallafin mai da har za a kasa biyan 'yan kwangila har sai sun zo majalisa sun mamaye ta? Kuma su sun kasa gane cewa su Trump ya yi maganan ne don ya tsorata su, ya kuma riga ya tsorata su, ya samu nasara. Ya riga ya tsorata su, don maganar da suke magana ne na rauni. Magana ne na kawai mutum ya yadda an fi ƙarfin shin ba yanda zai yi. To amma akwai ƙarfin hali. Da shahada da wulaƙanci gwamma shahada ga musulmi, don ba illa ce ba. Ai kama jajirce akan gaskiya wani rukuni ne na imani. Amma su san ba abin da ya dame su. Shugaban ƙasar Nijar, Janar Tchiani, aka ce mushi 'yan Nijar in suna zuwa inda ake haƙo uranium, uranium zai kashe su, za su mutu. Saboda haka dole sai an nemo waɗanda suka gwanance akan wannan daga Faransa ko daga Ingila ko daga Amerika. Ya ce za mu ɗauki yaranmu mu tura su ƙasashen su koya, in sun koya su zo su ringa haƙa suna bamu. In bai kashe bature ba, ba zai kashe baki ba. Kuma dai Faransa sai ta fita daga gurin. Waɗanda za su siya, mu za mu kawo wanda za su siya, su haƙa, su siya akan idan jami'anmu, akan tsarin doka da farashi na duniya. Haka ake son jaruntaka. An sa musu takunkumi, ya ce duk yayi. Kudinsu da ke Faransa an ce ba za a ba su ba, ya ce sun daɗe ba su riƙe ba. Za su fara daga tushen farko. They will start all over. Za su fara daga farko. Yanzu wannan ba shi ba ne jarunta? ECOWAS ta musu tahaddi cewa za ta musu kaza, za ta ya fita daga ECOWAS din. Suka kafa kungiyarsu da shi da Burkina Faso da Mali. Ba shi kenan ba? Wannan shine sovereignty na mutum, na ƙasa, ya zama ƙasa ta cika. Amma mu da an tashi magana, mu Najeriya, mu ne wai muke kiran kanmu da Giant of Africa, mu ne giwar Afirka. Amma abun kunya, waɗanda suka ɗora kansa a shugabanci da ƙarfi da yaji sun mai da mu mun zama Ant of Africa. Mu ne tururuwa Afirka. Ƙaramin ƙwaro ne na Afirka mu. Ga ƙasashen da yawa suna ta abubuwan da mu mun kasa yi. Kullum mu kenan cin bashi. Kullum wai da zai majalisa sun kai kuduri karatu na biyu na kuduri akan wai za a hana amfani da motoci masu man fetur, a fara amfani da motoci masu amfani da lantarki. To ba a samu fa lantarkin da ake niƙa fa a ci ba fa. Niƙa ka niƙa hatsi ka ci, ba a samu wadataccen lantarki ba. Wai haka ne za a ce kuma amfani da motoci